مسلما.
Shugaba ya ce duk wanda ya tsaye da sallah shine musulmi.
ومن آتى الزكاة كان محسنا.
Wanda duk ibada zakka ya zama mai kyautatawa, ya tashi daga mukamin ma a ce bayan shi musulmi ne, to ya kuma samun wani mukami na kaiwa mukamin ihsani. Shugaba ne ya faɗi haka. Shi mukamin ihsani shine mukami na ƙarshe a da'irar addini, daga musulmi sai mumini sai muhsini. Manzo Allah ya ce duk wanda dukiyarsa ta yi wata 12 nan, ya kasa ta gida 40, ya ɗauko ɗaya ya bayar, to wannan ya kai mukamin ma'arifa da Allah. Haka shugaba ya ce. Ya kai mukamin al-ma'arifatu billahi. Zai ɗau dukiyarsa ya raba ta, ya fito da haƙƙin Allah ya bawa mabukata. Haka ne. To kuma tabbas haka abin ya kamata dama ya kasance.
ومن شهد أن لا إله إلا الله كان مخلصا.
To a nan gurin akwai tunatarwa.
نعم.
Wajen ba da zakka, ba za ka fitar da zakka ba sai dukiyarka ta kai nisabi.
نعم.
Idan ta kai nisabi, nan ne za ka fitar da, ka raba ta gida 40, ka ɗau ɗaya ka bayar.
نعم.
Shine zakar dukiyar nan. To kuɗi kala biyu ne da Allah ya halitta wa ɗan adam, da dinare ne da azurfa. To lissafi da ake yi da na dinaren ake yi, da na dinare ne. To idan lissafin zinare ne, a yau wajen fitar da zakka sai kuɗinka ya kai wajen miliyan 11, sannan ne ka samu wato damar ka samu nisabin zakka. To yanzu malamai sun yi bincike, sun ce to idan haka ne da'irar zakka ta koma ƙanƙanuwa ƙwarai. To saboda haka yanzu sai aka koma wato duban ƙima azurfa ba ta zinare ba. To don haka yanzu lissafin nisabin zakka ya dawo kuɗinka ya kai 900,000 da wani abu, ko ya kai miliyan 1, to za ka raba ka fitar da zakka. Don waɗansu suna da miliyan 1, wani yana da miliyan 2, wani yana da miliyan 3. To lissafin dinari yana nan hi zamansa, ai kuɗi na ba su kai zakka ba. To haka ma gun sadaki shi ma ana tsawala wannan. To shi ma ɗin yanzu kaga zaman da aka yi na kwanakin baya, manyan malamai namu na garin nan kaga an kai bayanin cewa a hakika da shi ma da wannan azurfa za a yi nazari, ba da zinaran ba. Ɗan zinare ne yau sai kana da kuɗi ya kai miliyan 11 sannan za ka fidda zakka. To kaga kuma yanzu abu ya matse kuma. Amma yanzu aka ce to a'a, ba da wannan za a yi lissafi ba, za a yi lissafi ne da canjin azurfa dirhami. Saboda haka shi wannan miliyan 1 ne yanzu kana a raba ta gida 40, ka ɗau ɗaya ka nemi wanda Allah ya ce ka bawa ka bashi, na kusa ko ɗan uwanka. ‘Yan uwanka ba su da yadda za su yi, ɗebi zakan nan ka ba su. To shugaba ne ya ce wanda ibada zakka, ka ji fadda ya faɗi sallah ya faɗi zakka.
نعم.
Dama ɓangare biyu kenan, ɓangaren salahar ruhi na ɓangaren tsaye da sallah.
نعم.
Daga nan alaƙarka da Allah ta gyaru, to sai ka zo ka gyara alaƙarka da bayi, ka ɗebo kuɗin da aka baka ka ba su.
نعم. ومن شهد أن لا إله إلا الله كان مخلصا.
Wanda duk shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, to wannan mukhlisi ne wannan.
لكم يا بني نهد ودائع الشرك.
Dukkan ajiye-ajiyen nan na shirka ya tabbata a gare ku ya ku bani na hadin.
وودائع الملك.
Da kuma wato nauye-nauyen nan na mulki, duk naku ne wanda da ake ɗora muku, yanzu babu wannan.
لا تلحد في الزكاة.
Shugaba ya ce latul ɗid fi zakati. To wannan yaran fa na wata ƙabila ne, ba fa na ƙabilar Quraysh ba ne. Kada kai taurin kai a wajen zakka, kar kai taurin kai a gun zakka. Wannan zakka fa annabi ya maimaita ta fa saboda shugaba in nuna wa mutane ƙarfin ka ɗauko taimako ka ba wa wani, ka duba zakafin da kai. Eh? Ya ce ya wajabta ta a kan yaro da tsoho da mace da namiji da kai ko yaron gida ne kai ya wajabta maka. Ranan nan ana gobe sallah a fitar da zakka ta fidda kai a kai wa fuqara'u. Bai yadda sallah ta zo Allah ya ce yau musulmai su farin ciki kuma a ce wani yana cikin kunci ba abinci a gidansa, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata ita zakka da kan nan a mai da hankali a kanta matuƙa gaya.
نعم.
Yanzu ana yin sako-sako da ita gaskiya.
نعم.
Kaka ce to ai ni da ko aure ba ni da shi, to ko a gadon asibiti kake kwana, manzo Allah ya ce sai ka fitar da ita.
نعم.
Ƙwarai. Ce ai ni da ban da aure, ni mace, ni budurwa ce, ya wajabta miki sai kin fitar da ita. Saboda yana so duk al'umma su so junansu.
الله.
A samu kyakkyawan a samu wanda ya kawo zaman lafiya kamar shugaba. Babu. Ke kakkai taurin kai a wajen zakka. Wannan ma duk wanda Allah ya bawa hali ya ji wannan magana da kyau. Wannan zakar wallahi tallahi kar ka je ka fada wuta jahannama ba gaira ba dalili. Ka ɗauki wannan haƙƙin Allah ne ka bayar. Arzikinka zai ƙaru. Ƙwarai kuwa.
ولا تلحد في الحياة.
Kada kuma ka yi kangara a cikin rayuwa, in ji shugaba. Wannan duk jawami'ul kalimi ne. Yana gyara alaƙar bayi ne tsakaninsu da Allah. Yana gyara alaƙar bayi tsakaninsu da junansu. Yana cewa wala tulhid fil haya. Kada kai kangara a rayuwa. Eh, ka bi Allah da yadda Allah yake so a bi shi. Ilhadi tashin hankali ne. Shine mutum ya ce ba Allah ma. Mutum ayyukansa da halayensa su nuna ba Allah yake bautawa ba. To.
ولا تتساقل عن الصلاة.
Sannan kuma kada kai nauyi an salati ga barin sallah. Ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah duk inda kake lokacin sallah yayi kai sallah.
وكتب لهم.
Kuma sannan manzan Allah ya rubuta wata wasiƙa zuwa gare su.
في الوظيفة الفريدة.
Eh, amma sai suka yi fil wazifatil faridata.
نعم.
Eh, wa kataba lahum fil wazifati al faridata.
نعم.
Manzan Allah ya rubuta musu cewa su waɗanda ake zuwa makiyaya za a karɓi zakka a gurinsu, alfaridata za a karɓa.
نعم.
Tsohuwa kar a karɓar musu tsohuwar dabbar su wacce take uwar garke, kar a karɓar musu ita.
ولكم الفارد.
Sannan kuma dai har zuwa yau manzo Allah ya ce tsohuwar dabba ita ma kar a karɓa.
والفريش.
Da kuma ɗan yaye shi ma kar a karɓe shi.
وذو العنان الركوب.
Da kuma ma'abocin wato a sa masa ragama wanda ake koya masa hawa.
والفلو الدبيس.
Da ɗan duƙushi mai taunar linzami shi ma kar a karɓa. To duk waɗannan kalmomin shugaba ya amfani da su ne, su ma ba su taɓa jin waɗannan kalmomin ba.
لا يمنع سرحكم.
Ba a hana, kar a hana garkenku. Nan kuma shugaba yana gyara alaƙa tsakanin manoma da makiyaya. Kaga kullum a ce tashin hankali tsakanin manoma da makiyaya. To manzan Allah tun yayi magana, shi kuma gashi a cikin sahara ya fito, inda yake ma noman ma ba yi ake ba. Amma ya zo duk saboda annabin ko ina ne shi, yana bayanin cewa makiyayi ya tsaya iya haddinsa, manomi ya tsaya iya haddinsa.
Ce la yumna usar hukum, kada a hana garken ku kiwo.
ولا يؤضد دلحكم.
Kada kuma a yanke muku bishiyoyinku.
ولا يهبس دركم.
Kar a hana ku ruwa, kar a tsare ruwanku. Manzo Allah yana nuna ‘yancin ɗan adam kenan. Kada a yi wa ɗan adam haka. A rayuwa, kai mai mulki, Allah ya ɗora maka ragaman mulki, ka ji abin da shugaba yake gayawa waɗanda Allah ya ɗora wa mulki, ‘yan uwanka na farkon lamari. Ina gaya musu, ce la yumna usar hukum, wa la yu'zadu dal hukum, wa la yuhfazu darrukum. To masu mulkin mu, kun ji abin da shugaban shugabanni ya faɗa. Haka kar ku hana mu ruwa, kar ku hana mu kiwo, kar ku hana mu noma.
نعم.
Idan a mulkinku aka hana noma, kun shiga jan layi. Idan a mulkinku bayan Allah suna so su yi noma sun kasa saboda tsoro, kun shiga uku. San yadda za ku gyara wa al'umma zama, ku san yadda za ku kawo gyaruwar harkokin tsaro inganta a cikin al'umma. Duk sanda aka samu wata matsala, an tsallaka wannan ƙa'ida ta shugaba. La yumna usar hukum. Harkokin kiwo yau kaga an lalata su, an lalata su ba gaira ba dalili. Da cikar arziki mala, kaga bayan Allah nan Fulani su shiga nan su fita nan su shiga nan su fita nan, amma haka kawai an zo an jirkita lamari, a kama su a kashe su. Yanzu koran nan ɗan uwa ya mun waya cikin gigita a garinsu, ya ce shanuna guda 40 yau an kwashe su, guda 40 malam, ya ce dukkaninsu manya-manya ne shanun nan, an kwashe su. Ga Kamilu Zati yana faɗa, yana cewa karfa a so yin haka. La yumna usar hukum. To yanzu babu wannan ka'idar a gurinmu. Dabba, wani ɗan uwa ya gaya min, ya ce wallahi yau ko rago ne da kai, kuma fa su masu wannan ta'addancin he su aiko musu, ka irga shanunka kowace ka ba mu kuɗi kaza a kanta. To suka gama hakan bai yiwu ba, kawai da dare suka so kwashe su. Sun yadda fa za su biya ɗin na zaluncin, amma abin bai yiwu ba. Da haka lallai shugabanni ku ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Wanda Allah ya ba wa ilimin sanin rayuwa daga farkonta zuwa ƙarshenta, yau ka ji bayanin da yake muku. Yanzu ba maganar banu na haɗin ake yi ba, yau maganar mu ake yake yi a nan gurin. Ya san duk abin da za a yi na yan ɗin nan, ya san za a yi shi. To gashi ya yi bayani. La yumna usar hukum, wa la yu'dadu dal hukum, wa la yuhfasu darrukum. Wannan shugaba ne ya faɗi wannan. Yau ko a cikin matsalar da ake ciki tsundum kenan. Yau da haka lalle masu mulki a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Ku Allah irata yawa. Yace to kuma ga yadda yake so, kada a cutar da bayansa. To.
ما لم تدمروا الرماق.
Muddin ba ku ɓoye arrimaƙa. Sahabbai suka ce me arrimaƙu kuma? Ai arrimaƙa munafunci kenan. Kun ɓoye shirka a zuciyarku.
وتأكل الرباط.
Muddin kuma ba ku tinga cin riba. To maimakon a ji an ce arriba, sai manzo Allah ya ce arribaqa, dan waɗanda ake rubuta wa dan in aka sa riba ba su gane ba, sai dai riba ku.
من أقر فله الوفاء بالعهد والذمة.
Duk wanda ya tabbatar da wannan, to a cika masa alkawarinsa ya tabbata.
ومن أبى فعليه الربوة.
Wanda kuma ya ƙi, to sai a yi masa ƙari ma akan abin da aka ɗora masa.
ومن كتابه لوائل بن حجر.
Yana daga wasiƙan manzan Allah ga Wa'ilu ɗan Hujiran Alkindi.
إلى الأقيال الأباهلة.
Zuwa makwayan nan Abahilawa.
والأوراء المشابي.
Waɗanda suke kyawawan mutane.
وفيه
A cikinsa.
في التيئة شاة.
A cikin wannan wasiƙa manzan Allah ce fiti'ati shatu. Fiti'ati. To me ti'a? Ce akuya 40 kenan. To a ɗau akuya guda ɗaya. Amma saboda jarrabawar Ubangiji, ka ga fa yanzu wanda yake da akuya 40 aka ce a ba da akuya ɗaya, ya kake gani? Ya san ma an ɗauka? To bala'i ne mai ƙarfi a lokacin da suke yin haka. Idan aka tabbatar sa'i zai zo mai karɓar zakka, kana da akuya 40, sai ka kirawo ƙaninka ya ka ce mu raba, ka ce ni nawa 20 ne, kai naka 20. Ka ji fa? Ka gan aka zo aka irga na wancan 20, aka irga na wannan 20 ne, ai ba zakka. Sai sa'i sai ya tafi, yana tafiya ya ce to koro su su dawo garke na. Ina manzo Allah ya ce duk wanda yi haka ba muhsini ba ne.
لا مقورة الألياء.
Ba mai yankunanniyar fata ba.
ولا ضناك.
Ba ramammiya ba.
والثبجة.
Ku ba da tsaka-tsaki. Duk wannan yare ne shugaba yake yi malam, saboda wa'anda yake wa rubuta wasiƙar abin da suke ji kenan.
وفي السيوب الخمس.
Shine sirrin abu da aka faɗa ai kenan. Ce Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba illa bilisani qaumihi, sai da yaren mutanensa, sai da yaren mutanensa. Kowane annabi da yaren mutanensa ake aiko shi. To shugaba ya kenan shi kuma? To ya nuna ba yaren da baya ji kenan, saboda annabin kowa ne shi. Duk kowane ƙabila annabinsu ne, duk jama'arsa ne, duk al'ummarsa ne, to yana jin yarensu.
وفي السيوب الخمس.
A cikin kuma asiyubu, wato rikazi, akwai humusi. Kawai sai ka tsinci damun kuɗi irin na ajiye-ajiyen mutanen da. To yi ka raba biyar, ka ɗau huɗu, ka ba da ɗaya, ka ba ka kai baitul mali, humusi kenan. Sannan sauran ka je kai sarrafin ka da su.
ومن زنى من بكر فاسقوه 100.
Duk wanda izina in dai bai taba aure ba, bikiru kenan, faska uhu mi'atan, ku yi mu bulala 100, in ji shugaba. Amma shi ka ƙur'ani ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Amma su kabila da za a aika musu da saƙon, sai shugaba bai ce fajliduhu ba, ya ce faska uhu, ku yi masa bulala 100.
واستوفدوا عاما.
Ku kai shi kuma a kulle shi shekara ɗaya.
ومن زنى من ثيب فدرجوه بالأقام.
Wa manzana, kaga in a yaren ƙureshi ne min sayibin za a ce min manjaye da nu'ara. To su ko wannan kabila inda za a sa nu'ara goge ta suke su sa mi'ara a gurin. Da shugaba da wannan yaren ya magana, sai ya ce mim sayibin fadarrijuhu, to ku jefe shi bil azamimi da zuwa su.
ولا توسيم في الدين.
Babu rauni a cikin addini.
ولا غمة في فرائض الله.
Babu wato rauni a cikin farillan Ubangiji. Abinda Allah ya ce a yi, manzo Allah ya ce mu ba ma ƙasa a gwiwa. Abinda Allah ya ce a yi shi za a yi.
وكل مسكر حرام.
Kuma shugaba ce ga doka zan bayar, duk abin da ike sa maye karkasha, in ji shugaba. Duk abin da ike sa maye haramun ne, na haramta shi. Haka al'umma ku taimaka mana, ku taimaka wa al'ummanmu na halin da ake ciki. Muddin fa hankalin saurayi ya tafi, al'umma ta halaka. Muddin hankalin samari ya tafi, sai an rasa ina za a kama.
To kada a yi haka. Ku yi ƙoƙari ku yi kishin 'ya'yan al'umma. Kar ku mai da su zahirar ku, ajiyar ku ta ranar zaɓe, don kar su koma shiryayyun mutane ranar zaɓe ku rasa da suwa za ku yi ta'ammali. Ku bar su su ta shan kayan maye, dare iyi su ɗau makamai su shiga cikin al'umma. To Allah yana kallon ku. Lamari yana hannun hukuma fa. Ba fa wani abu da wani zai iya yi idan hukuma ta yi ƙasa a gwiwa wajen kafa doka. Mulki da tsayawa a kan masu mulki yake. Kafa doka ba a kan talakawa yake ba. Ɗaukan hukunci ba aikin talakawa ba ne, aikin shugaba ne. Sawa da hanawa aikin shugaba ne. To shugabanni, ku kawo yadda za a yi a daina shan miyagun ƙwayoyi. Abu ya zama ruwan dare a duniya, amma muna gani da labarin sauran ƙasashen al'umma ga irin matakan da suke ɗauka, kuma ga irin sauƙin da suke samu. To da haka an san ba za a iya gama shi gaba ɗaya ba. To amma a zo a san yadda za a yi a kawar da kaso 80 cikin 100 ko 90 cikin 100. In ba haka ba, za a shiga tashin hankali. Ana ganin wai ai wane shaye-shaye yake, sai a ɗauka ƙaramin abu ne. Ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu idan ba gushewar hankali ba, ya ɗan adam zai zo i kashe dangi gaba ɗaya? I kashe dangi gaba ɗayansu, kisa na tashin hankali. Me haka nan lafiya lau kana cikin hankalinka za ka iya haka? Zai yiwu ba. Sai an ɗau abin maye an sha, wanda sai da lujudin shekara 1000 da wani abu yake cewa kullu muskirin haram. Duk abin da zai tafi da hankali na haramta shi, kar a sha. Kuma samari, ku ji tsoron Allah. Kar ka zama kamar dabba sai an ɗauko makami an isa gurin majalisul khairi, gurin ahalul lahi, ka lazumci zuwa wannan guri, sai Allah ya dube ka.
ووائل بن حجر يترفل على الأقيال.
Wa'il ɗan Hujirin shi kuma, in ji shugaba, ya ci da gaba da jagorantar makwayai, ya ci gaba da jagoranci, ya ci gaba da shugabanci. Wannan shine tsarin mulkin da al'umma za su rayu lafiya lau. Ka ji dokar da Annabi ya faɗa? Wane na kafa doka shine shugaba, kowa ya bi shi. Haka ake yi inda ana son lafiya. To da Yahudawa suka leƙa suka ga idan wannan tsarin na shugaba aka ɗauka za a zauna lafiya a duniya, su kuma ba ka suke so ba. Ya suka ce wallahi ba ka za a yi ba. Ku ne za ku zo ku ranar zaɓe, kowa i zaɓi abin da ransa yake so. Wannan ya fito, wannan ya fito, kai ka zaɓi ra'ayinka, ni ma in zaɓi ra'ayina. Daga nan aka buɗe wata ƙofa wacce bala'in da yake cikin ƙofan nan banda Allah ba wanda ya san shi. Bala'i ne gashi nan zubabbe, ƙidaya shi ba zai ƙidayu ba. Daka shugaba bai taɓa yin haka ba. Da wannan al'ada ma ta leƙo, ka ji abin da Allah ya faɗa. An fa gaskiya za a bi. Shi yakan ce haza zamanin sukut. To yanzu irin wannan magana ba za ta yiwu ba, amma ka yi kamar tatsuniya kake yi. Amma Sayyidina Abubakar cewa iga candidate ɗina shi za a zaɓa, ka sa i zama shugaban waɗannan mutane. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ni wane na zaɓa shi za a saka, ba na sai na wannan. Ba demokuraɗiyya kenan ba, malam? Ba sai ga wahayi ba. Ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli. Farko ma la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Ya kuka yanke hukunci, inji Allah? Ya na ga kun shiga gaban Annabi? Ya na ga bai yanke hukunci ba, kai kana faɗan naka, kai kana faɗan naka? Ya to kar ku kuma, kun ji? Kar ku kuma, dan abin da ya sa an ta haɓaɗa amalukum. Ba kai ba, ba ni ba.
Wayannan dattijan masu ƙarfin mukami. Allah ya ce wallahi kai ku kuma yau shine last ƙarshe, kar ku ƙara ya bai yanke hukunci ba ku ce wai ayi kaza. Shine kawai zai ce wane shine shugaba. To sai Yahudawa suka ce in an bi nan sabilu salamin fiktifa isra'ihi, hanyar lafiya sai dai abu hanyar annabi. To sai suka ce a'a, an aka yi haka kuma ya za a yi, mu ta ina za mu samu hutu? Sai suka ce a'a, demokuraɗiyya za a yi. Shugabanmu shi ko gashi yana cewa wa Wa'ilu bin Hujirin ya tarfalu alal aqyal. Na rubuta yanzu ga doka nan, Wa'ilu dan Hujuru shi na naɗa shi zai ci gaba da shugabanci. Magana ta ƙare, ba shi kenan ba. Yanzu idan aka yi haka, ina magana 'yan baka, sojojin baka za su samu kafa a nan gurin? Ina magana wane aje a jefa masa yarfe? Babu. An riga an ce wane shine shugaba ku. To al'amura ne dai ga sunan yadda suke malam. To.
أين هذا من كتابه لأنس في الصدقة المشهور؟
Ya ce ina misalin wannan daga wasiƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zakka wacce take mashahuriya
لأنس.
ga Sayyidina Anas.
لما كان كلام هؤلاء على هذا الهدي.
Yayin da zancen waɗannan mutane ke kan wannan tafarki.
وبلاغتهم على هذا النمط.
Balagarsu take kan irin wannan wato takala.
وأكثر استعمالهم هذه الألفاظ.
Da kuma mafi wato yawan amfaninsu da waɗannan lafuza.
استعملها معهم ليبين للناس ما نزل إليهم.
Manzan Allah sai amfani da su tare da su don ya bayyana wa mutane abinda Allah ya saukar zuwa gare su.
وليحدث الناس بما يعلمون.
Da kuma manzan Allah ya yi zance da mutane da abin da suka sani.
وكقوله في حديث عطية السعدي.
Ka duba ma maganar manzan Allah a cikin hadisin nan na Adiyatu Sa'adi.
فإن اليد العليا هي المنبية.
Ya ce hannun sama shine mai bayarwa.
واليد السفلى هي المنلاة.
Ita shi hannun ƙasa ita ake bawa. To mahallin maganar alyadul uliya hiyal mundiyatu.
نعم.
Mundiyatu. Duk ɗan larabcin yanzu bai san wannan kalmar ba. Mudiyatu ka sani, amma shugaba yanzu zai magana da wasu mutane ne. Da haka sai ya ce alyadul uliya hiyal mundiyatu wal yadu sufla hiyal mundatu.
قال.
Ya ce
فكلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغتنا.
Sai muka ji manzan Allah yana magana da lugar yarenmu.
وقوله في حديث الآمري.
Da faɗinsa a cikin hadisin nan na Al'amiri.
حين سأله.
Yayin da ya tambaye shi.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Eh, sal'anka.
سل عنك.
To ina bakure shi ya san sal'anka? Sai wa
سل عما شئت.
Eh, to su Qurayshawa abin da suka sani, sauran Larabawa gama gari haka suka sani, amma da zai magana da waccan kabila sai ya ce sal'anka. To shine ko mu yanzu a cikin yaranmu yanzu da an bugo maka waya kaji an ce ina wuni, ka san ba ɗan Kano ba ne, ka san daga wani garin ne can aka yi ma waya. Farko ma ka tambaya, da na ji an ce ina wuni, ce daga wani garin ka bugo min waya. Dan ɗan Kano baya cewa ina wuni, sai barka da yamma. Mu namu tsarin kenan, ko ba haka ba? To ire-iren waɗannan canje-canjen na yare kala-kala, yanzu ɗan Sokoto ai da tsarinsu daban yake. Akwai wata kalmar da mu nan ba musamman ya ake me ake faɗarta ba, kuma duk Hausa muke yi. Hausan Sokoto daban, Hausar Katsina daban, Hausar Nan wajejen Kaduna daban. Duk kowanne da irin tsarin maganarsu. Wani abin mu muna sa wani harafin, su suna cirewa. To su ku a Larabci abin ma ya faka. To.
وهي لغة بني عامر.
Ita ce lugar Bani Amirin.
وأما كلامه المعتاد.
To amma idan aka dawo maganan manzon Allah ta yau da gobe, ba tare da wata ƙabila ba, ba tare da ɗan wani yare ba,
وفصاحته المعلومة.
Fasahan manzan Allah a basani.
وجوامع كلمه
Da kuma matattaran kalmomin manzan Allah da hikimominsa waɗanda aka ruwaito.
فقد ألف الناس فيها الدواوين.
Malamai sun rubuta manya-manyan littattafai akan wannan.
وجمعت في ألفاظها ومعانيها الكتب.
An tattara littattafai da yawa cikin lafuzan da ma'anonin kuma, da annabi ya ce kaza, me yake nufi?
ومنها ما لا يوازى فصاحة.
Daga yana daga gare ta abin da ma ba za a dauranci manzon Allah a wajen fasaha ba.
ولا يبارى بلاغة.
Ba za a yi gasa da shi a wajen balaga ba.
كقوله.
Kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
المسلمون تتكافأ دماؤهم.
Su musulmai jinanansu suna wato ta takafau. Su musulmi jinanansu awo ɗaya ne da su, awo ɗaya ne da su. Kar a ce wannan matalauci ne, wannan mai kuɗi ne. A'a, musulmai jinanansu abu ɗaya ne. Yawwa.
ويسعى بذمتهم أدناهم.
Sannan ƙaraminsu ma zai iya ɗaukan wato alkawarinsu ya tafi aje a ƙulla lamari, ko na ƙullawa ko na kwancewa.
وهم يد على من سواهم.
Kuma su musulmi ƙarfi ne akan wanda ba su ba. To al'ummar musulmi kowa ya ji wannan, shugaba ne ya faɗa haka. To mu yanzu ma sai mutum ka je na faɗa irin abokan zamanmu waɗanda ba musulmai ba, ya ce to kai yanzu musuluncin za ka shiga? Sai ce to me yasa ba zan je ka social media ka je zage-zagen junansu da suke ma, su kansu ba su gane junansu ba. Ga shugabanmu yana cewa wahum yadun alamun siwahu. To sai duk wanda zai riƙe abin magana ya san me zai yi, san me zai yi, ya yi nasiha ga al'umman manzan Allah, a yi ƙoƙari a haɗa kan al'umma annabi. Fahimta ba za ta zo ɗaya ba, amma abu hanyar shugaba, ya bi hanyar manzan Allah.
وقوله.
Da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
الناس كأسنان المشط.
Mutane da kake ganin su kamar kan matajin kai suke, abinda kum kenan ko wanda ake taje kai da shi. In ka kalli kansa a Hausa, tsohuwa Hausa, targe shi ake cewa. To in ka kalli kansa zaka ga daidai wa daida suke. Manzo Allah ce mutane haka suke, ba ɗayan da izo ya ba ɗaya. To wannan da yake da manyan motoci, wannan kuma ko sisi bai da shi. Shugaba ya ce a jere suke, daidai wa daida suke. In ka duba kuma zaka ga haka ne.
والمرء مع من أحب.
Kuma shugaba ya ce almar'u ma'aman ahabba. Wannan zurfi ne da wannan maganar. Shi mutum yana tare da wanda yake so. Na'am.
ولا خير في صحبة من لا يرى لك ما ترى له.
Shugaba a cikin hikimominsa ya ce babu alkhairi ka yi abota da wanda abin da kake gani a tare da shi, shi ba haka yake gani a tare da kai ba.
يا سلام.
Shugaba kenan. Kai kana ganinsa a saman sama, shi kuma ina ganin ka a ƙasan ƙasa. Kar ka yi abota da shi, kar ka yi abota da shi. To amma yau in dai aka ce yau kuɗi ya ratsa ɗin nan, to ko me za a yi maka ma a yi maka, kai dai a baka ka karɓa ka tafi.
Kaga mutum bai san kansa ba kenan. La khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Ka gani? Yanzu a irin wannan ne shikenan sai ka ga abokanai fa, ‘yan uwa, an taso ana zaune zaman lafiya, zaman alheri. Wai kurin dan mutum ya samu kuɗi sai ka buga ma waya, kana buga masa zuciyarsa wata ɗauka wani abu kake nema tare da shi. Sai ta kai jallin ma ba ma zai ɗauka ba. Ba ma ya he sa ma fitilan nan mai leƙen asiri ta waje. Yana cikin gida da ka zo ya san wane ne, to kar ya shigo. A ce ma baya baka nan dan yana kallon ka. To ka gani. Wani ku daga cikin bayin Allah ya ce in kana so ka auna kanka ka gane na Allah ne kai ko ɗan duniya ne kai, da mai kawowa da mai karɓa da wa kafa yin farin ciki? Ka amma na abin ya yi ƙarfi da yawa malam. Wai da wannan za ka auna. Ya ce da mai kawo maka da mai zuwa ya ce da Allah ya yi sallama da kai zai karɓi wani abu, wanne ne haƙiƙa zuciyarka tafi farin ciki da shi? To ka gani, ka ga wannan babban magana ce. To.
والناس معادن.
Mutane kuma da kake ganin su, in ji shugaba, rijiyoyin ajiye-ajiyen asiran Allah ne. Da haka duk inda haɗuwa da al'umma ta haɗa ka, to yi ƙoƙari ku rabu lafiya. Domin wani baka san kayan Allah da suke jibge a cikin zatinsa ba. Manzo Allah ya ce mutane rijiyoyin ajiyar Allah ne, ma'adinu ne na Allah. Wani zinariya ce kawai Allah ya jibge a zatinsa, amma ba a san kowaye ba. Haka kowanne da abin da Allah ya ajiye masa. Shine kalmar wata rana da Allah ya ji rai Baba Dungu ya zo ya yi ƙasida, ya yi ƙasida. Kowa ko ya san Baba Dungu mahaukaci ne ko? To shine Aisha a gaya wa shehi ya zo. Shehi yana kwance a ciki, aka ce wa Baba Dungu ya ce a gaya ma yana gaishe ka kuma ya zo. Sai shehi sa hannu ya ɗauko 500 sai ya ce a kai masa. To akwai wani a kusa da shi sai ya ce, shehi, Baba Dungu ne fa, shi a zatansa ₦50 za a bashi. Sai shehi ya tashi ya zauna, ya ce, ka san me Allah yake nufi da shi? Ka san waye shi kake ganin ₦50 ce ta dace da shi? Ka san matsayinsa a gurin Allah? Ba ka san waye shi ba. Ya ƙara ƙaro wasu kuɗin ma ya ce a haɗa a kai masa, a ce yana gaishe shi. To kaji. Na'am.
وما هلك امرؤ عرف قدره.
Manzan Allah ya ce duk mutumin da isan alƙadarinsa ba zai halaka ba.
نعم.
In mutum ya mai da kansa dabba wawa, to wannan kuma ya kai kansa halaka.
والمستشار مؤتمن وهو بالخيار ما لم يتكلم.
Wanda da aka ba nemi shawararsa, to an ba shi amana. Cewa ne shawara nake so ka bani akan kaza da kaza da kaza, to manzo Allah ya ce an baka amana. Kar ka buɗe baki ka gaya masa abin da ka san kawai je kana yi ka gaya masa. Kar ka soma. In abin ya kai jallin da zaka ce ka je gobe ka dawo zan yi tunani, to ka ce ya je ya dawo. Manzo Allah ya ce an baka amana, kana kuma da zaɓi muddin ba kai magana ba. An ka fara magana, to sai ka bashi gaskiyar da ko kai ne iya abin da za ka jawo kanka kenan. Kar mutum ya zo ya nemi shawararka, ka san gabas ya kamata ka sa shi, he ka saita shi yamma. Ce in kai kaza, ka san kuma ba haka ba ne. Ko harkar kasuwanci, ko harkar wata mu'amala, ko harkar aure, ka juya masa Akala don buƙatar ka ije ya faɗa rami ya halaka, saboda ka ba shi wata shawara wacce take lalatacciya, kai ma ka san lalatacce shawara ka ba shi, to Allah yana kallon ka. Manzo Allah ne faɗa haka.
ورحم الله عبدا قال خيرا فغنم أو سكت فسلم.
Allah ya ji kan bawan da ya faɗi alheri sai iri ba ko ishiru ya kuɓuta. Wannan shugaba kenan malam. Ma'ana in za ka faɗi magana ka tabbata alheri ka faɗa. Idan kuma ka san ba alheri za ka faɗa ba, to ja bakinka kai shiru, in ji shugaba. Domin an ka faɗi alkhairin za ka rabauta, in kai shiru ɗin kuma za ka kuɓuta. To shikenan duk wanda ka yi, to ma'ana da kaka faɗi sharri, kar ka faɗi sharri. Shi ne a majalisin Sarki Ma'amun sai ya ce da malaman gurin, malamai ina da tambaya. Ki Allah taimaki sarki, akan me kake tambaya? Sai ya ce da a yi magana da a yi shiru wanne ya fi? Shi nake so kawai a bani gaskiyar magana. Wani bawan Allah ya tashi, malami, ya ce Allah taimaki sarki, shiru shine gaba, domin da shiru ne mutum zai samu lafiya. Baka ma faɗa ba balle a ɗau abin a ɗora a mizani. Kuma gwargwadon shiru ɗin mutum gwargwadon hankalinsa kenan. Gwargwadon hankalinka gwargwadon kawaicinka. Shiru shine kaza, shine kaza. Malam su Jahizu suna gurin nan, malaman balaga. Sai suka ce malam, tambaya ka fa aka yi aka ce da shiru da magana wanne ya fi? To in shiru ne gaba, ka yi shiru da shiru mana, ka yi bayanin darajar shiru da shiru. Amma fa magana ka sa kake bayanin darajar shiru ɗin nan fa. Ai malam sai aka hautsina malamin nan. Wani daga can gefe yake to ku tsaya kuma yi wata tambaya, wai da shiru Allah ya aiko annabawa ko da magana ya aiko su? Nan fa suka dinga masa ruwan hujjoji. Kuma kaga shi ma mai maganar shiru ɗin fa ai yana da gaskiya. Eh? Ina kai ina maganganu kala kala da ba za su kai ka da yawa da yawa waɗanda suka halaka a duniya ba harshe ne ya jefa su ba. Kaga yana da gaskiyarsa, amma shi umancin malanta ne itashi yanzu a kansa. Allah Allah Allah, wannan duk zancen manzon Allah ne malam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ba mu albarkan manzon Allah. Allah ƙara masa tsira da aminci. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.